Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sarauniya Jiha, littafi na 8, wanda ni Sharif Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Za mu tashi daga inda muka tsaya a littafi na 7. Lokacin da dakarun fansa suka sauka a wannan kwari domin su yi kalaci, sai suka warwatsu a cikin kwarin domin biyan bukatansu. Kayya, ai sai suka ji an kwarara ihu tare da kwarmatsawa dakarun fansa tare da kwarmatsawa da sakin wani aradu mai ɗimauta rayuka kamar an hura ƙaho. Sai ga dakarun fansa sun dawo ainihin inda suka sauka a tare, suka haye dawakansu suka zazzare idanu. Can aka ƙara kwalma ihu, sai ga wasu murɗa-murɗan dakaru suna fitowa ta ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa, mazaje ne ke ɓulɓulowa tamkar kiyashi. Sai da aka ɗauki tsawon sa'a 3 cir dakaru sai da aka ɗau tsawon sa'a 3 cir dakaru na fitowa, jan ɗamara suna ketowa kuma suna zagaye dakarun fansa danƙari. Tsananin yawan dakarun nan sai dakarun fansa suka kasance a tsakiya 'yan tsugul kamar allura a cikin ruwa. Dakarun nan suka tsare su da idanu, sannan a kowace ɓangare akwai mahaya manya dawakai waɗanda su ne jagororin wannan tafiya. Suka kai komo a filin yaƙi. Can sai wata basadaukiya daga cikin wannan tawaga ta kwalma ihu, ta zaga takobi ta ce dakarun fansa, kai tsinannu, lallai ku sani a halin yanzu kun faɗa cikin komar mu baki ɗayanku, kuma baki ɗayanku kuna zagaye ne da mayaƙanmu. Lallai ka miƙa wuya, ku miƙa wuya a gare mu domin mu kai ku kurkukun Jiha inda sarauniya Jiha ta tanada domin irinku. Sai gwamnati ta ce, lallai ku sani gardama da mu yana nufin mutuwarku. Sadauki Ashraf ya ce, ke tsinanniya, lallai ki sani kunnen jaki baya ba kura tsoro domin nama ne. Sannan ki sani mafi yawancin yaƙi ƙalilan ne ke nasara. Ya daga murya ya ce, lallai ki sani ko tsinanniyar sarauniyar taku wato Jiha ta bayyana a nan, to ba za mu miƙa wuya ba a gare ta, sai dai mu goga yaƙi ƙarfe da ƙarfe, dantse da dantse. Ho ho ho, ai sai dakariyan nan ta hassara ta kwalma ihu ta ce, kai mazaje, ku yi matsinannun nan diran mikiya, lallai kada ku bar ko mutum ɗaya a raye. Ho ho, ai sai dakarun nan suka kwara ihu suka nufi dakarun fansa suna ihu gami da ruri. Sadauki Ashraf ya ɗaga murya ya ce, abokai, ku fidda makamanku ku afka a maƙiyanku, lallai ku yaƙi don ku kashe, ba wai don a kashe ku ba. A tare suka zara makamai suka kwalma ihu. Cikin ƙanƙanin lokaci yaƙi ya kaure, masifa ta ƙullu. Kayya, tabbas masifa a kwance take, ko mai taso ta tsinanne ne. Domin dakarun fansa sun wanzu suna kashe mazaje kamar ɓarnan iska, suka riƙa fatali da rayuka kamar guguwan annoba. Ho ho, fashi ɓannan aiki, kowa ya gaji bai saba ba, domin jaruma Shamsira haka ta riƙe wasu manyan takubba inda ta afka maƙiya da sara da suka kamar shaiɗaniya. Haka take tsinke kawunan maƙiya, duk inda ta kai kora sai dai kaga gawawwaki na zuba, jini na feshi tamkar balbalin bala'i. Haka take aika mazaje lahira. Kayya, maza gumbar dutse, ka ji masana sirrin harbi. Yarima Safwan kenan, domin baka da kwari ya fitar, inda ya riƙa ɗana kibbawi marasa adadi yana antaya maƙiya kamar ruwan sama, tamkar rushewar kago haka mazaje ke faɗuwa. Yarima Safwan saboda masifar ƙwarewa har wani tsalle yake yi yana tashi a sama gami da alkafira yana raba ma maƙiya mutuwa. Guri ya murɗe, guri ya gumurɗe da ihun mazaje, jini ya kwarara kamar ambaliyan teku. Ho ho, jarumin maza uban soyayya Sadauki Shirek wani dogon mashi ya riƙe a hannun damansa. Hagunsa kuma ya riƙe wata sharɓeɓiyar takobi inda ya riƙa fasa ƙirjin mazaje yana kille kawunansu gami da kareraye ƙafafuwansu. Haka ita ma Gimbiya Suwai ta kasance a wannan yaƙi, tana kutsawa cikin maƙiya ta raba musu mutuwa, ba ta barin wani kai face ta kille shi, haka ba ta barin wani ƙirji face ta farke shi. Ta zamo tauraruwa mai wutsiya, duk inda ta gilma mutane ke rufa mata baya. Hoɗijan maza maganin maza, maza maganin maza, ɗan gado Yarima Baulaki tamkar aljani haka yake kara kaina a cikin tulin maƙiya inda suka ƙulla ƙawance da mutuwa, domin babu wani motsi da yake wanda ba kisa yake ba. Duk kwarara ihu, duk motsinsa kisa ne, kuma duk inda ya juya kisa ne. Ya yi kace-kace da jini, ya zama tamkar dodo, ya riƙa kwarara ihu yana kora maƙiya baya. Tabbas dakarun fansa.
Na ma mutanen Sarauniya Jiha mugun kisa, kisa irin na wulaƙanci da ƙasƙanci. Kayya! Ana wannan ɗauki ba daɗi ne wanda kare ya yi nasarar soka a Madugu sara a gadon baya. Tsananin zafi sai da ya kwarara ihu, wani ya soka man mashi a ƙirji, tsananin ƙuna da zafi sai da ya saki takobinsa ya faɗi ƙasa a tare. Wasu gayyan mazaje su 40 suka ɗaga takubba za su yi masa ruƙus. Ai sai Yarima Safwan ya hango abin da ke faruwa, ya kwarara ihu a lokaci guda ya watso musu kibbau 40 ya sake musu. Tabɗi, wani aiki sai ƙwararre. Ai a tare kuma a lokaci guda kibiyoyin suka sauka a sassan jikin dakarun nan 40, inda ɗayansu babu wanda ya rayu. Nan Madugu ya miƙe ya ɗaure inda aka mara rauni ya ci gaba da sassaƙan maƙiya kamar mutuwa ta je kasuwa. Shi ko mai gayya mai aiki Sadauki Ashraf al'amarinsa ya munana kuma ya ƙazanta, domin wani irin kisa yake babu kyan gani, wani irin masifan yaƙi yake sauke ma abokan gaba da yadda sai da maƙiya suka ruɗe suka riƙa kashe kansu, suka riƙa sauke ma kansu balbalin bala'i. Tsananin masifa, wuta ta kama filin yaƙi. Ai sai dakarun Sarauniya Jiha suka tsorata suka tarwatse, inda aka nemi mutum ɗaya aka rasa, sai dai tilin gawawwaki kamar ƙasa. A lokacin dai dakarun fansa suka haɗu a gu ɗaya inda suka fara ma junansu barka. Aka yi ma wanda suka yi rauni magani ɗan ƙari, suna yunƙurin ci gaba da tafiya ne sai aka kama kaɗa wata ƙaƙƙarfan iska inda bishiyoyi suka riƙa kaɗawa da ƙarfi, take suka kama kakkarewa. Can gari ya haɗa ya baƙi ƙirin tamkar za a yi ruwan ƙarshe, inda aka riƙa sakin wani ƙara da tsawa mai tada hankali. Duwatsu suka riƙa amsawa, dawakan suka riƙa tsorata suka fita a guje suka shiga daji. Nan fa dakarun fansa suka haɗu a guri guda suna sauraron bayyanan ma'aboci wannan shu'umanci. Lokacin ne annobar ta bayyana a sararin samaniya tana bisa wani murgujejen kada mai tashi, tana sanye da wani kayan yaƙi irin na mayaƙan asali, fuskanta a murtuƙe babu alamar fara'a. Sarauniya Jiha kenan, tsumma makunsa cuta. Ko da Sarauniya Jiha ta bayyana a sararin samaniya ranta a ɓace, fuskanta babu annuri, ta ƙare ma dakarun fansa kallo. A ƙarshe ta daka musu tsawa ce, kai tsinannu, lallai kun yi shishshigi kuma kun wuce iyaka, kuma a bisa wannan zunubi naku sai na hukunta ku hukunci mai tsanani. Ta daga murya ta ce, tana mai nuna su tana cewa, lallai ku sani ba zan kashe ku da wuri ba, tabbas kafin in kashe ku sai na muku azaba kala dubu, sannan in muku kisa mafi muni. Ta ƙara ɗaga murya ta ce, kisa wanda zai zamo abin karantawa ga 'yan baya marasa kunya irin ku. A fusace Yarima Baulaki ya ce, ke tsinanniya, shin kin tunani lallai ke mayaudariya ce kuma azzaluma, kuma ƙarshenki a hannunmu yake. Sarauniya Jiha ta kece da dariya ta ce, haba yaro, ba zan mance ka ba, kai ne Yarima Baulaki, Yariman ƙasar Andalus, ɗan Sarki Salman, ɗan Sarauniya Salimatul Andalus, kuma ni ne na yaudare ka ka miƙa kan abin bautanku mafi daraja a ƙasarku. Sai ta duba ga ta ce, kai jarumin soyayya, ka tuna ni? Ni ce na bayyana a gaban jama'a na raba ka da hular darajanka. Shi da ke daka mata tsawa ya ce, ni kuma ni ne zan zamo ajalinki ke da rundunarki. Jaruma Shamsu ta ce, ba wai Shirek kaɗai ba, ni ma da kika cuta kika yaudari Yarima Lukman kika sace min takobina na gado, kuma abu mafi daraja a rayuwata. Sarauniya Jiha ta fashe da dariya ta ce, haka yake yarinya, ni ce ne miki wannan ɓarna kuma ba za ki taɓa nasara a kaina ba. Gimbiya sai ta ce, ƙarya ne, lallai ƙaryanki ta sha ƙarya, kuma sai kin rasa komai a dalilinmu. Sarauniya Jiha ta ce, da kyau 'yan mata, tabbas ke jaruma ce, amma ki sani abin bautan ku wato farin dutse yana taskata kuma har abada kin rasa shi. Sannan ta juya kallonta ga Yarima Safwan ta ce, kai sarkin harbi, yanar kana cika kana batsewa kana tuna ƙetar da na shirya maka na raba ka da sandar daraja wanda ta kasance ita ce abin dogaranku, sannan ita ce kuke bauta ma, to tana hannuna kuma tana ƙasata har abada. Sannan ta kalli Madugu ta ce, kai kuma ɗan karambani, san baka da abin da zan baka da zan karɓa a wajenka, amma ka haɗa kai da maƙiyana, to a bisa wannan karambani naka to sai na maka kisan gilla, kisa mafi muni a duniya. Sannan ta zuba masa doki a Ashraf idanu ta kasa cewa komai a kansa. Sai ya yi murmushi ya ce, ya dai tsinanniya, kin kasa tunani ne? To ni ne ajalinki, domin wannan tawaga na dakarun fansa tana tafiya ne a ƙarƙashina, kuma ba za ki taɓa sanin ko ni waye ba har sai ranar da mutuwarki ta kwarara, har sai ranar da mutuwarki ta zo.
Ta kwarara ihu ta ce, "Kai yaro, kafin ka fuskance ni da yaƙi kana buƙatar ƙarfin dantse da ƙarfin takobi game da tsabar tsafi na inna naha. Saboda haka in gano kai waye ko har ko kar in gano, tunda ka haɗa kai da maƙiyana, mutuwa za ka yi a hannuna." Shamsira ta ce, "Tabbas tsakaninmu da ke dole a san waye zai mutu kuma waye zai rayu. Tsinanniya." Sai sarauniya Jaha ta kwarara ihu, ta zara takobi ta ce, "Kai yara, domin in gwada jarumtarku, gani nan gare ku." Tuni ta duro a gabansu ta afka musu da yaƙi, su ma suka faɗa mata kayya. Ai sai aka ƙulla ƙazamin yaƙi ya ƙaure tsakaninsu, inda ita kaɗai ta addabe su, ta takura su, ta toshe musu duk wata ƙofar tsira. Ta ba jaruman fansa Tabbas jaruman fansa sun raina kansu kuma sun sha mamaki, domin sarauniya Jaha ta ƙure musu jarumtarsu, inda a ƙarƙe sai da ta ma kowannensu tabo a jikinsa. Ta koma gefe ta kece dariya ta ce, "Kai yara, lallai kuna buƙatar sake shiri, domin idan ina so in kashe ku to fa a yanzun nan babu wanda zai rayu a cikinku. Amma na yi alƙawarin azabtar da ku ta yadda sai kun gwammace kun mutu a maimakon ku rayu." Ta ƙara bushewa dariya, ran dakarun fansa ya ɓaci, zuciyarsu ta kufula, suka kalli junansu baki ɗayansu suka cike baki ɗayansu cika suke suna batsewa kar uba. A tare suka kwarara ihu sannan suka yi kanta, sai ita ma ta yi kansu tana cewa, "Lallai yara, yanzu ne za ku ji a jikinku." Suna haɗuwa ta sha mamaki, domin Sadauki Ashraf ne ya mata wani mugun naushi a baki, bakinta ya fashe. Jaruma Shamsira ta kama kafafunta ta yi watsi da ita, je ta bugi wata itaciya, itaciyar ta karye. A fusace sarauniya Jaha ta miƙe, dakarun fansa suka yi kanta a fusace suna ihu. Sai shi Umar ta nuna su da hannu tana wani gurnani tana wani surƙulle. Take suka kame kamar gumaka. Ta kalle su ta bushe da ta ce, "Lallai kun fusata ni, sannan kun ɗauki lokaci mai tsawo kuna haɗa wannan tawaga. To yanzu zan watsa ku a duniya ta yadda ba za ku ƙara haɗuwa ba har abada." Sai ta bushe dariyar mugunta sannan ta tashi sama ta koma kan kafaɗar ta koma kan kadarta wanda tuntuni yana tsaye a sararin samaniya. Kuma a lokacin ne dakarun fansa suka dawo cikin hayyacinsu suka ɗauki Sadauki Ashraf ya ɗaga ma sarauniya Jaha tsawa ya ce, "Ke ɗaninniya, kin kare ne za ki gudu?" Ta ce, "Ina yaro, lokacin mutuwar ku ne bai yi ba, domin na muku alƙawarin azaba, amma yanzu zan bar ku da kadata in ga yadda za ku ƙare." Kawai sai kadan ta buɗe bakinta, take wasu kadoji guda takwas suka fito a cikin bakinta murɗa murɗa suka fara kai ma dakarun fansa kwafta. Nan fa takaddama ta tashi, aka shiga ɗauki ba daɗi tsakanin dakarun fansa da kuma kadojin nan, inda sarauniya Jaha ke sheƙi da ke ta can kadojin suka yi nasarar cafkan ƙafafuwan dakarun fansa baki ɗayansu. A tare suka yi sama tamkar shirwa ta ɗauki 'yan tsaki. Baki ɗaya kadojin kowacce ta kama gabanta suka lulluƙa sama suka ɓace a cikin gajimare, inda sarauniya Jaha ke ƙirƙirar dariya tana cewa, "Ku je da su sassan duniya ku yi watsi da su, lallai kowannensu ku kai shi nesa da ɗan uwansa, ku sauke su a ƙungurmin daji ta yadda muggan aljannu da muridai da miyagun namun daji masu shan jinin jikin ɗan adam za su hallaka su." Ta daga tana cewa, "Lallai ku aje su a inda babu wani wanda zai ƙara ganin ɗan uwansa har abada." Ko da sarauniya Juha ta ga ta kadojin nan sun ɓace, sai ta ce, "Ke ƙawata, maza ki kai ni fadata domin in gudanar da bincike akan Sadauki Ashraf. Lallai ina so in san ko shi waye kuma ɗan waye, domin gaba ɗaya wanda domin gaba da wanda baka san shi ba akwai haɗari." Kawai sai kadan nan ta motsa manyan fuka-fukanta ta yi sama ta lulluƙa ta ɓace a cikin gajimare. Tun da kadojin nan masu fiffike suka suri dakarun fansa suka yi sama da su, inda kowannensu ya yi nasa guri, sai da suka yi nisa sannan suka jefar da su. Shi dai Sadauki Ashraf kadar ta jefar da shi ne a tsakiyar wasu manyan duwatsu dingima-dingima masu mummunan siffa, ga tsananin zafin rana, baki ɗaya yankin babu wata bishiya mai ganye balle a samu wani ni'ima. Ran Sadauki Ashraf a ɓace ya miƙe, kawai sai ya kama tafiya ba tare da ya san inda za shi ba. Tsananin ƙiyayyen da yake yi wa sarauniya Jaha ya ƙaru a zuciyarsa. Yana cikin tafiyar ne sai ya riƙa jin wani kuka a cikin wani kogon dutse. Har ya wuce sai ya dawo da baya ya shiga cikin kogon mai zurfi da faɗi. Sai da ya tafiya mai nisa sannan ya tarar da wata tsohuwar aljana ta haɗa kai da gwiwa tana faman kuka. Sai ya ce, "Ya ke kakata, ina dalilin wannan kuka naki?" Aljana ta kalle ta ce, "Yaro, me ya kawo ka wannan yanki mai matuƙar haɗari?" Ashraf ya kwashe labarin shi ya faɗa ma wannan tsohuwa. Ai ko ta ji ya ambaci sarauniya Jaha sai ta kwarara ihu ta ce, "Yaro, wannan kukan da kaga ina yi, tsinanniyar ita ne ta jefa ni a cikinsa."
Sarki Ashraf ya ce, "Kaka, har kuma aljanu sarauniya Jiha bata ƙyale ba?" Tsohuwa ta ce, "Ikonta ya wuce haka, ƙarfinta ya wuce haka, lallai ita hatsabibiya ce ta ƙarshe, kuma annoba ce mai mai da gari daji." Ta ce, "Yaro, lallai ka sani ni na kasance sarauniya ce mai mulkin wani ƙaton birni na aljannu mai suna Dailus. Birni ne mai cike da arziki sannan mai yawan al'umma, sannan mazaje na wannan ƙasa suka kasance hatsabibai kuma jarumai na gaske, kuma jama'ar ƙasan na matuƙar biyayya a gare ni da na Yarima Salman. Ɗana Yarima Salman shi ne sarkin yaƙin ƙasar Dailus, ya kasance jarumin gaske mai tsananin ƙarfi da taurin kai. Ɗaukacin jama'ar ƙasa ta baki ɗaya muna bauta ma wata barewa ce. Wannan bauta namu mun gaje shi ne tun kaka da kakanni, sama da shekaru 400,000 ana wannan bauta na barewa a ƙasar Dailus. Saboda haka matuƙar kana so ka ga balbalin bala'i, to ka taɓa ƙimar wannan barewa." To sarauniya Jiha ta kafa ƙahon zuƙanta a kan ta sace wannan barewa, amma ta samu tasgaro daga ɗana Yarima Salman, domin ya kafa ya tsare ya hana ta dama, domin sai da ta kawo hari da sumame akan wannan barewa abin bautanmu, amma Yarima Salman ya hana ta, domin sun gwabza yaƙi sau bakwai ta kasa nasara a kansa. Aka a ƙarshe dai sarauniya Jiha ta ce mai, "Kai Habibi, lallai na fahimci ka sallama rayuwarka domin ba abin bautan ku kariya. To lallai ka sani sai na sanya ka a cikin uƙuban da ba za ka taɓa mantawa da jama'a ba za ka taɓa mantawa ba. Jama'ar da suke yabanka su ne za su tsane ka, a ƙarshe su yanke maka hukuncin kisa. Lallai ko kana so ko ba ka so, to fa ina dab da ɗauke abin bautan ku baƙar barewa." Sai ta ɓace. Tsohuwar ta cigaba cewa, a bisa al'ada duk ƙarshen shekara Yarima Salman da wasu amintattu daga jama'a ta su 40 sukan ɗauki abin bautan mu baƙar barewa su kai ta kogin Salam su yi mata wanka, sannan su dawo da ita. Washe gari kuma sai al'ummarmu suka tsaya a gabanta domin yin bautan ƙarshen shekara. To kamar koyaushe Yarima Salman da jama'ar aljannu amintattu suka ɗauki baƙar barewa domin su kai ta su yi mata wanka. Sai da suka kusa isa ƙoramar Sam, sai Yarima Salman ya ce da aljannun nan 40 su dakata, zai yi magana da su. Suka tsaya suna sauraron mai zai ce musu. Ya ce musu sarauniya Jiha ta yi ma kowannensu alƙawarin ɗanyen zinare shaƙe da akwati in har sun amince za su ba ta wannan barewa. Tsananin mamaki ya kama aljanu 40 ɗin nan, suka riƙa tantamar anya yarimansu ne kuwa. A fusace wani aljani ya ce, "Kai baƙin shaiɗani, yaushe ka kafurce ne da kake neman sai da abin bautanmu? Kai ya ai." Kafin aljani ya rufe baki, tuni Yarima Salman ya zara takobi ya sare kan aljani, ya daka ma shauran aljannun nan tsawa ya ce, "Kai tsinannu, lallai ku sani ko ku yadda ko kar ku yadda, ni na amince zan miƙa ma sarauniya Jiha abin bautanmu baƙar barewa." Ya ɗaga murya ya ce, "Amma ku sani duk wanda ya yi yunƙurin tsaida ni a cikin ku, to kuwa da hannuna zan kashe shi." A take a nan kai a tare amintattun aljanu suka kwalma ihu game daka mai Yarima Salman tsawa, sannan suka zara takubba suka ce, "Lallai ka sani ko mahaifiyarka ne sarauniya Mela ta yi yunƙurin sai da abin bautanmu, to fa sai mun zara makami a kanta." Yarima Salman ya ce, "To kuwa lallai za ku mutu." Shi ma ya zara takobi, nan take yaƙi ya kaure inda ya kashe aljanu 36. Shaura uku su ma ya musu mugun rauni. Ai da suka tabbatar zai iya hallaka su sai suka tsere suka nufi cikin birni inda ya yunƙurin bin su, amma sai ya ji kamar an soke shi da wuƙa mai tsinai a baya, ya gantsare ya faɗa ƙasa. To a lokacin ne sarauniya Jiha ta fita a jikinsa, domin duk abin da ke faruwa shi bai sani ba. Ita ne ta yi nasarar shiga jikinsa ta yi wannan ɓarna. Ko ta fita a jikinsa sai ya miƙe inda ya kama kalle-kalle, ya ga gawawwakin jama'arsa, ya kalli sarauniya Jiha ta kece da tsinanniyar dariya. Ya ce, "Ke tsinanniya, a kan me za ki kashe min jama'ata?" Sai ta bushe da ta ce, "Ba ni na kashe su ba, kai ne ya kashe su da hannunka." Ya daka mata tsawa ya ce, "Ƙarya ne." Ta ƙara bushe dariya sai ta miƙa mai madubin tsafi ya fara kallon duk abin da ya faru tun daga lokacin da sarauniya Jiha ta shiga jikinsa yayin yana bacci, sannan ya je ya ɗauko baƙar barewa da kuma kisan da ya yi ma jama'arsa da hannunsa. Kawai sai ya kurma ihu ya zaga takobi ya ce, "Lallai yau za ki mutu." Ina tuni Ina tuni ta sungumi baƙar barewa ta ɓace ɓat. Ya yi jifa da takobinsa, ya sanya hannu a kansa, ya kurara ihu, ya durƙushe a bisa gwiwowinsa yana kurma kuka. To a wannan lokacin da jama'ar aljannu baki ɗaya ƙwansu da ƙwarƙwatansu suka tunkaro shi. Kowannensu riƙe da makami, sun yi rantsuwa sai sun yi gutsi-gutsi da namansa sakamakon labari da ya same su cewa ya ci amanarsu, ya miƙa abin bautansu ga sarauniya Jiha. Su ne suka yi gangami domin yanke mara mummunan hukunci. Jama'a na dafifi. Suna dab da faɗa masa ne sai aka ji an kwarara wani sakaran ihu, cik suka tsaya, kwatsam sai ga Farkash ya bayyana. Tsohuwa ta kalli Ashraf ta ce, "Ka san wane ne Farkash?" Ya ce, "A'a." To bari Aljana Bela, tsohuwa Aljana Bela ta ci gaba da cewa, lokacin da aljani Farkash ya bayyana, sai jama'ar mu suka dakata suka sauke makaminsu. To shi Farkash ya kasance shine babban malami mai kula da gidan bauta, shi ke ba baƙar barewa abinci, shi ke share kashinta, shi ne ke shiga tsakanin jama'ar aljannu da abin bauta, wato baƙar barewa. Saboda haka shine aljani na farko da yake faɗa a ji, domin ko ni da nake sarautar ƙasar bana zartar da wani hukunci sai da yardansa. Lokacin da ya bayyana sai ya ce da al'ummata, lallai ba mu ne ya kamata mu hukunta Yarima Salman ba, domin ya ci amanar mu, ya miƙa abin bautan mu ga sarauniya Jiha. Ya ɗaga murya ya ce, a bisa wannan zunubi da ya aikata, mun sauke mahaifiyarsa daga mulkin wannan ƙasa tamu, sannan shi kuma za mu tura shi Darul Uku domin ya fuskanci hukuncinsa a wannan gida. Tsohuwa Mera ta kalli Sadauki Ashraf ta ce, "Yaro, ka san ina ne Darul Uqub?" Sadauki Ashraf ya ce, "A'a." Sarauniya Mela ta yi ƙwafa ta ce, wani masifaffen gida ne wanda sarkin baƙaƙen aljanu ya gina, babu komai a wannan gida sai maraɗɗan aljanu masu cin naman mutane, masu cin naman mutum da aljan. Sun kasance suna gana ma aljani masifa na tsawon kwanaki 40, sai sun tabbatar da aljani ya taɓi sai ya yi laushi, sannan su jefa shi a wata ƙatuwar tukunyan ƙarfe, sai su dafa shi lugub su cinye. Ta ci gaba da cewa, lallai wannan gida komai ƙarfin aljani, komai jarumtarsa, in ya shiga wannan gida to fa ya zama tarihi, domin akwai hatsabibai kuma shaiɗanun aljannu masu ji da ƙarfin dantse da kuma taƙama da tsafi. Ta ci gaba da cewa, haka kuma haka aka kama yaro na aka kai shi wannan tsinannen gida, sannan aka sauke ni a karagar sarauta ta, inda mahukunta ƙasarmu suka ce duk ranar da na dawo da baƙar barewa a karagar, duk ranar da na dawo da baƙar barewa abin bautarmu, to za a maida ni bisa kujerata. Tsohuwa ta ci gaba da cewa, na cire rai kuma na fidda tsammani cewa zan iya dawowa da baƙar barewa, saboda haka na tare a wannan kogo ina jiran ranar mutuwata. Ashraf ya ce, yanzu kina da labarin ɗanki, shin ya mutu ko yana raye? Sai tsohuwa ta saɓi karanto wasu kalamai na surkulle ta riƙa sambatu. A ƙarshe ta nuno bangon dutse da wata sanda. Kai ya ai sai ga hoton Darul Uqub ya bayyana. Sannan ga ɗan Yarima Salman an tuɓe shi tsirara, an sangale shi a sama, ƙasansa kuwa wuta ne ke ci ranga-ranga. Wutar sai laso shi take inda yake kura da ihu saboda masifa. Amma a haka wasu murza-murzan aljannu ne girmansu ya wuce misali su 40 suna ta dukansa da bulalan ƙarfe. Duk inda suka duka a jikin Yarima Salman sai fata ta ɗauke, jini ya biyo baya. Kayya, al'amarin ba kyan gani. Sarki Ashraf ya rabka ihu ya ce da tsohuwan, maza ki ɓatar da wannan zalunci, domin tsohuwa ta nuna dutse, take komai ya ɓace. Sadauki Ashraf ya zaga takobi ya dubi tsohuwa ce, ina mai rantsuwa da girman darajar mahaifina shugaba Kundan, sai na ƙwato miki ɗanki. Lallai Yarima Salman bai cancanci ya zauna a wannan gida ba, domin shi ba mai laifi ba ne. Tsohuwa ta ce, a'a ɗana, wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne. Masifa da bala'in da ke cikin Darul Uqub ya fi ƙarfin aljani balle ɗan adam. Sadauki Ashraf ya ce, lallai Baba, lallai babu wani abin da zai gagari ɗan adam a wannan duniya, kuma babu gudu balle ja da baya, sai na tunkari wannan gida domin ƙwato Yarima Salman. Ko da tsohuwa ta ji Ashraf ya dage sai ta ce, lallai ba zan hana ka ba, domin ba a ƙwace ma yaro takobi, amma kafin ka tunkari Darul Uqub ka bi ta Barul Jumfa, domin jaruma Shamsira na wannan guri kuma tana cikin tashin hankali, domin kada da ta ɗauke ta ta jefar da ita ne a tekun Bahar Maliya domin miyagun halittun ruwa su cinye ta. Amma sai jaruma Shamsira ta zame ma duk wata halitta alaƙaƙai, domin ta kashe aljannu da dodanni gami da miyagun ƙwari na ruwa marasa adadi, wanda a ƙarshe wani shu'umin kwaɗo ya haɗiye ta sai da Sai dai ya haɗiye jaraba kuma ya haɗiye ajalinsa, domin lokacin da jaruma Shamsiyya ta ji da a cikin kwaɗo ba ta saduda ba kuma ba ta karaya ba, domin karaya ba halinta ba ne. Domin karaya ba halinta ba ne, sallamawa ba ɗabi'ar gidansu ba ne. A cikin kwaɗon ta zara wata ƙaramar wuƙa ta riƙa yanke hanjin kwaɗon, inda masifar zafi da balbalin bala'i raɗaɗi suka addabe shi, ya riƙa tsalle yana tumuwa a ruwa, ya riƙa keta gudu a cikin ruwa ba tare da ya san inda za shi ba. To a hakan ne kwaɗon ya tsallake Bahar Maliya har ya faɗa wannan teku da ke nahiyarmu. Ta ci gaba da cewa a halin yanzu kwaɗon ya amayar da ita a bisa doron ƙasa, amma ta galabaita fiye da ƙima, ba za ta iya amfana ma kanta komai ba. Da ƙyar ta ja jiki ta ɓuya a wata duhuwa, wanda a halin yanzu kuraye sama da 300 ne ke zagaye da wannan daji suna neman ta domin su yi kalaci da namanta. Jin haka Sadauki Ashraf ya rabka ihu ya ce da tsohuwa, "Me za ki sada ni, maza ki sada ni da wannan guri." Tsohuwa ta nuna shi da yatsa, ta nuna shi da sandar hannunta tana ambaton wasu kalaman tsatsuba. Wata ƙaƙƙarfan iska ta sunkuce shi ta yi sama da shi, ta yi fitar ɓoto da shi a cikin, ta yi fitar da shi a cikin kogon. Kwatsam guguwar ta dire shi gaban wata ƙatuwar bishiya. Nan fa ya fara zazzare idanu yana leƙa ko'ina. Can sai ya hangi gayyar kuraye sun yi da'ira sun kewaye wani abu. Sun kewaye wani abu. Ta masifar sauri ya nufi gurin kar uba. Tun daga nesa ya hangi jaruma Shamsiyya a tsakiyar kurayen nan suna kai mata wafta tana gocewa da ƙyar. Duk sun yi mata raunuka, suna dab da kada ita danƙari. Sadauki Ashraf ya kwarara ihu a tare kuma lokaci guda kurayen suka juyo kuma suka danno suka yo kansa. Suna wani gurnani ya zaro wani ɗan kulki ƙarfe ya falfala a guje ya nufe su. Suna haɗuwa wasu kuraye biyu suka bugo tsalle za su danne shi, ya sa kulkin ya mako su, ko shurawa ba wanda ya a cikinsu. Nan fa masifa ta kacame tsakanin Sadauki Ashraf da kuraye, inda ya riƙa buge su da kulki yana tura su ƙiyama. Kai da masifar ta masifa sai ya kwarara ihu ya jefar da kulkin, ya riƙa damƙar kawunan kurayen yana gwara su, ya riƙa ƙwallo da su, yana ƙwallo da wasu yana tattake wasu. Kayya, maganin wuya a gudu, maganin maƙi gudu ban kashi. Maganin maƙi gudu ban kashi. Ai ko da kuraye suka ji masifa sai suka ja da baya suka yi rukuni suna kallon Ashraf, inda ya kwarara ihu ya daka musu tsawa ya ce, "Kai naman daji, kai naman jeji, na san ba kwa magana amma kuna ji, lallai ku kama gabanku ko kuma in sada ku da ajalinku." Lokacin da gayyan kurayen nan suka ga yadda Sadauki Ashraf ke musu kisan gilla sai suka tsorata suka ja da baya suna wani gurnani gami da gurnani suna ɗaga kawunan sama. Sadauki Ashraf ya kwarara ihu ya daka ma kurayen nan tsawa ya ce, "Kai namun daji, lallai duk da ba kwa magana to kuna ji, kuna jin magana da kunnuwanku, to ina mai horonku da ku kama gabanku, in ba haka ba lallai dukkanku za ku mutu a banza." Kawai sai wani ƙaton kura ya kaɗa kai ya yanki daji baki ɗaya suka yi bayansa suka ɓace a guje. Sadauki Ashraf ya je ya rungume jaruma Shamsiyya ya bata wani ruwan magani, ai tana kwankwaɗa sai ta buɗe idanunta. Ko da ta yi arba Sadauki Ashraf sai ta rungume shi rungume da ita, sai ta da ƙanƙame shi tana kukan farin ciki. Sai da ta ɗau lokaci a haka sannan suka saki juna. Shamsiyya ta dubi Sadauki Ashraf ta ce, "Kai namijin duniya uban mazaje, ya aka yi ka zo wannan waje, kuma ma ta yaya muka haɗu?" Sadauki Ashraf ya ce, "Labari ne mai tsawo kuma ba mu da isasshen lokaci. Kawai dai yanzu ki shirya shirin gumu. Ki shirya shirin gumu game da baƙin gumurzu, domin za mu tunkari wani tsinannen kurkuku ne mai suna Darul Uqub, domin mu kece raini tsakaninmu da miyagun aljannu masu cin naman mutum da aljan. Domin mu karɓo Yarima Salma." Jaruma Shamsiyya ta ce, "Wani taimako zai ba mu a wannan tafiya namu? Ko kawai za mu sa rayuwarmu ne a cikin haɗari a banza?" Sadauki Ashraf ya ce shi ya kasance wani matashin aljani ne mai tsananin gudu da sauri fiye da kowane aljani a wannan zamani. Sannan sadauki ne kuma ɗabibi ne a fannin tsafi. Saboda haka kasancewarsa tare da mu zai taimake mu, domin shi ne zai ɗauke mu ya kai mu fada, zai haɗa mu guri guda sannan mu tunkari tsinanniya sarauniya Jiha baƙar azzaluma. Jaruma sai ta ce, "To shin akwai wani lada ne da za mu biya shi, ko shi ma tsinanniyar ta cuce shi?" Sadauki Ashraf ya ce, "Ai ta raba shi da jama'arsa, abin bautansa da kakarsa baki ɗaya." Sai jaruma ta ce, "Ka ji cinnaka baki san na gida ba. Belu ba kya tsufa sai dai ki sake sabon gashi.
Ka ji mai kamar za ta yi ma yaro riga amma ta wuyansa take nema. Ka ji mai shiga ruwa da bantan yaro dan kar nata ya jiƙe. Sannan ta ƙare maganarta da cewa, amma da yardan Ubangijin sama da ƙasa sai mun kawo ƙarshen zaluncinta. A lokacin ne sarauniyar aljannu ta bayyana a gabansu ta ce da su, kai dakarun fansa, lallai ku sani lokuta guda biyu suna ƙurewa kuma sai kun hanzarta za ku cimma waɗannan lokuta. Sadauki Ashraf ya ce, wasu lokuta ne ya ke Ummu Salman? Aljana ta ce, lokaci na farko shaura sa'anni 2 kacal a jefa ɗana Yarima Salman a cikin baƙar tukunyan ƙarfe, wanda in dai ya shiga wannan tukunya to fa ya zama abincin mayun nan, domin babu wani ƙarfi da ƙarfe da zai iya faɗowa da shi face namansa a dafe. Sannan lokaci na biyu shine abokan tafiyar ku Yarima Bolaƙi Madugu uban tafiya ya Jarumi Shirek, Yarima Safwan, Gimbiya Suwaida, dukkan suna cikin haɗari domin suna dab da riskan ajalinsu. Lallai suna buƙatar taimakon ku kuma za ku yi nasarar taimakon su ne kawai idan kuka yi nasarar ƙwato ɗana Yarima Salman daga hannun miyagun aljannu da shaiɗanu a cikin Darul Uqub. Cikin ƙaguwa Sadauki Ashraf ya ce, ya ke Ummu Salman, maza ki ɗauke mu ki sada mu da Darul Uqub. Tuni aljana ta sure su ta yi tafiyar sa'a guda suka yi a sararin samaniya suka isa Darul Uqub, sai suka hango tsakiyar Darul Uqub inda suka hangi cincirin dan taron aljannu shaiɗanu sun yi dafifi sun ɗaga Yarima Salman sama sun nufi baƙar tukunya da niyyar jefa shi a cikin tukunyan. Suna isa suka jefa shi ya tafi a sama zai faɗa tukunyar, ai sai Sadauki Ashraf da Jaruma Shamsu suka kwara ihu kuma a tare suka daka tsalle suka yo ƙasa. Shaura ƙiris Yarima Salman ya faɗa tukunyar nan, sharaf suka cafke shi sannan suka daɗe a ƙasa. Dankali ai sai aljannu suka kwara ihu suka fidda wasu miyagun makamai suka yi kan Ashraf da Shamsira da niyyar yi musu ɗanyen hukunci. Ho ho, su ma suka kwalma ihu sannan suka fidda wasu sharɓa-sharɓan takubba baƙaƙe suka tunkari jama'a aljannu suna ihu da kururuwa suka haɗu a tsakiya suka kacame da yaƙi. Nan fa masifa ta ƙullu, aljannu suka kai musu miyagun sara da suka amma sai suka ɗau gocewa suna mai da martani. Sai da aka ɗauki tsawon sa'a 3 ana karɓuba tsakanin aljannu da Sadauki Ashraf. Aljannun sun yanke su a wurare da dama, jini ke zuba a jikinsu kamar ruwa, amma su koda sun yanki aljannun nan to babu abin da ke faruwa don kaifi da tsini baya tasiri a cikin wannan aljanni. Domin aljannun sun ci kuma sun sha maganin ƙarfe. Sai da aljannun nan suka kama Sadauki Ashraf suka yi masa Sadauki Ashraf yanka sama da 10 a sansanin jikinsa, sai aljannun suka ja da baya sannan lokaci guda kuma suka kewaye su. Sai wani kasurgumin aljani ya fara magana yana cewa, ya ku jama'a aljannu, lallai ku afka ma waɗannan tsinannun 'yan adam ɗin masu karambani, ku yi musu rubdugu domin mun ƙara samun nama na ɗaukacin domin mun ƙara samun nama na tsinannun 'yan adam ɗin nan masu karambani. Ɗaukacin aljannu suka rabka ihu gami da ruri suka yi kan Ashraf da Jaruma Shamsira domin su kawo ƙarkensu. Ai sai sarauniyar aljannu wato Ummu Salman, wanda tun da ake wannan ɗauki ɗin tana tsaye a sararin samaniya, ta rabka ihu ta kira sunayensu ta watso musu wasu jajayen gatara tana cewa, ya ku jaruman fama, ku riƙi wannan gataran, su ne kaɗai za su yi tasiri a jikin tsinannun aljannun nan. Ho ho, suka daka tsalle a tare inda su ma aljannun suka yi tsalle da niyyar su hana Sadauki Ashraf mallakan waɗannan gatara, amma sun makaro. Tuni Sadam Shamsira da Jarumi Ashraf sun cafe gataran nan. Kayya, fashi ɓarnan aiki. Fashi ɓannan aiki. Kowa ya iya ya huta domin tun a sama suka fara aikinsu cinikin mutuwa ya ƙullu, suka riƙa faskara kawunan shaidanu tamkar gobara da kogi kamar guguwan annoba. Haka suka riƙa aika aljannun nan lahira. Jaruma Shamsira ta wanzu tana karya ƙasusuwan aljannu tana tsinke kawunansu. Kayya, ba kyau ba daɗi domin duk inda ta wulla gawawwaki ne ke zuba. Sai ga jama'a aljannu sun yi dandazo kuma sun yi cincirindo a kanta suna kai mata makafin sara domin su yi mata rubdugu, amma ta kwarara ihu game da gunji. To jama'a, a yi mana haƙuri, a nan za mu.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.